Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da dare mutane na. A yau za mu yi karatu a cikin bot da muke da su, bot ɗin da muke siya da siyarwa a cikinsu. Muna da bot da dama, muna da Trojan, the best bot ɗin da muka fi amfani da shi a community mu na Arewa shine Trojan da Bonbox. Wanda da izinin Allah dukansu su biyu zan tsaya in mana bayani a kansu. Kuma zan faɗa mana shin wanne ne ya fi daɗi a cikinsu, Trojan ne, Bonbot ne? A cikinsu kowanne yana da amfani, kowanne a cikinsu yana da amfani. Kuma kowanne da wanda za ka ji wani ya ce ma ni na fi jin daɗin amfani da Trojan, wani zai ce ma kai ni wallahi Bonbot. To dukansu suna da advantage kuma suna da amfani. Kuma kowannensu yana da gurin amfanin shi. Don wani lokacin ka yi amfani da Trojan ya fi, wani lokacin ka yi amfani da Bonbot ya fi. Dukansu. To a karatunmu na yau za mu ɗau ɗaya a cikinsu mu yi buɗe shi, mu faɗa aikin shi, yanda yake aiki da komai. Kafin in Allah ya sa muna da rai da lafiya a karatunmu na gaba sai mu zo mu yi Bonbot. Sai a cikinsu sai mu bambance shin wanne ne ya fi daɗi. Wannan bambancewan kai ne za ka bambance, kai mai sauraro. Ni dai na gaya ma da cewa dukansu suna da amfani. To da fari menene muke so mu yi, ya ne za mu ringa trading da Trojan hankalinmu kwance, mu sa slippage daidai yanda kowanne za ka ringa jin daɗin trade ɗinka, ba za a ɗaukan ma slippage ba, charges ɗinka yanda za ka kiyaye shi, yanda za ka saita ya ringa ɗauka. Don akwai mutane most of them da har yanzu suna complain akan wai shin dan Allah ya za a yi Trojan fa baya ɗaukan odan su. To ya za a yi? Za su yi maganan charges da su wane ne. To da fara abin da zan nuna mana a nan shine nan Trojan bot ne farkon shi. Na yi clearing ɗin history na. Za ka taɓa nan gurin da aka ce start, za ka taɓa shi start. Idan ka taɓa shi start, to a start abin da zai nuno ma yanzu gashi nan ya ce buy, nan buy ne, nan sell ne. Kowa ya san menene buy da sell, siya da siyarwa. Position irin kamar in ka shiga trade yanda za ka ga position trade ɗinka. Nan limit order, limit order yanda za ka saita limit ɗinka, shin ina son na adadin kaza in ya zo adadi guri kaza, kamar a ce kana son ka siyar da shi, ka siye shi ko a $1 ne yana $2, za ka sa in ya dawo dala ɗayan nan, ko kuma za ka siyar da shi yana rabin dala ne, yana 5 cent ne, zai zo $1, sai ka sa in ya zo $1 ya siyan ma. To duk dai gashi nan DCA order, duk gashi nan copy trade, sniper, trend. To abin da ni zan fi so in nuna mana, in ja mana hankali akan shi kuma in nuna mana shi domin mu ƙware shine buy, sell, position, buy, sell and limit order. DCA order za mu zo mu yi karatun shi a nan gaba ne idan Allah ya kai mu muna da rai da lafiya. Don akwai abubuwa mai zafi da na shirya wa wannan YouTube channel ɗina wanda nake so in kawo mana mu a wannan a community mu na Hausawa, abubuwa da nake so in ƙara zuwa mana da shi da barbaru da abubuwa dai wanda dai zai taimake mu sosai. To abin da nake so in fara nan gurin menu ɗin nan, shi nan za ka taɓa. Idan ya je nan gashi nan na farko sun ce "Trade on Solana with Trojan". Idan ka danna shi zai kawo ma yanda ya kawo ma menu nan. Misali bari mu danna shi, bari mu danna. Kun gani? Kun ga ya dawo mana da shi. To kun ga ɗaya kenan, na ɗaya kenan. To abin da zan ƙara nuna, buy a token. In an ce ma buy a token, shi ma the same thing, bai da wani amfani a gare ka buy a token. Sell a token shi ma ɗin menene da aka ankara da shi nan? View detail information, view detail information about your token. Nan gurin da misali in ka shiga kaman trade ɗin nan, kun ga sun ce mana "You don't have any token yet, start trading in the buy." Kaman ka shiga trade ne, da ka shiga trade to kana so ka duba trade ɗin nan da ka shige shi, shin yana kana irin loss Ko kana profit ne ko kana loss. To shi nan ɗin nan, view detailed information about your token, about your tokens, nan za ka shiga. Wannan configure your setting. Configure your setting a nan yana da mugun amfani, saboda menene? Duk wani abu za ka ga da cewa shine. Misali, in muka taɓa shi, ga mu nan yanzu, misali ga shi nan, back nan za ka yi baya, fast turbo, menene wannan, wasu bot bot ne, mu ba ruwanmu da shi. To abin da nake so a nan, buy setting, sell setting, menene menene, gashi nan. To abin da zan fara nuna mana a nan shine menene buy setting ɗin nan. Misali, buy setting, gurin da zaka je ka shirya adadin slippage da kake so a ringa ɗaukan ma a charges. Click any button under buy amount to set your own custom SOL amount. This SOL amount will be available as option in your buy menu. A ƙasa suka ce mana buy slippage. Set the preset slippage option for your buys. Changing this slippage value will automatically apply to your next buy. To kun ji me suka ce kenan? Most of them ɗinmu mun gane me suka ce, ba na tsaya mana domin kar bidiyon mu ya yi tsayi sosai, domin muna son abin mu yi shi ne yanda ya kamata. To abin da nake so in gaya mana a nan, in mana wani sharri a nan, buy amount 0.5, 1 SOL, 3 SOL, 5 SOL, 10 SOL. Akwai wani karin magana da Hausawa suke cewa iya kuɗinka iya shagalinka. To shine wannan, iya kuɗinka iya shagalinka. To abin da ya sa ku ga buy slippage ɗina ya zo a 1% shine yawancin ni token ɗin da nake shiga, za ku ga waƴanda suka yi kwana 3, kwana 4, sati ɗaya, kai kwana 3 dai zuwa sama, har mai shekara ɗaya, har mai wata 5, har mai wata 3. Saboda menene? Ina shiga token ɗin da bai da volatility, hawan sauka da hawa, saurin sauka da saurin hawa, volatility mai hawa da sauka, saurin hawa da sauka. To ni ban da shi, bana siyan token yawanci. To dole a slippage ɗina 1% zai ɗauka. To ta inda ake samun damuwa kenan. Yanzu kaga idan kai a matsayinka a ce na degen ne, ba za ka sa 1% za a zo wata rana ya ƙi ɗaukan order. Saboda me? 1% ina kafin a zo shi slippage fa yana amfani barin na bot ne da sai an gama na sama da kai kafin za a zo a ɗau order. Kamar yanzu ni ne, ni kai ka sa 1% slippage kuma a degen token, sai ni na zo sai na sa kawai 20% ko 10% slippage misali, ko 15% slippage. To sai an gama da ni, an fara ɗaukan oda na, ni na mai 15% da 10% kafin a zo a ɗau. Ana yin abin daga sama ne, sai an fara ɗaukan mai 15% kafin a zo kan mai 10%, odan mai 15% kafin a zo odan mai 10%, sai an fara ɗaukan odan mai 10% kafin a zo odan mai 5%, sai an fara ɗaukan odan mai 5% kafin za a zo ɗaukan odan mai 1%. Ina so ku lura da wannan abin, gaba da gabanta ne. In ji Hausawanmu muka ce aljani ya taka wuta. Shi haka slippage ɗin yake. To idan degen za ka yi domin sharp sharp ne volatility ɗin shi, za ka iya sa shi haka mana 10% mana, sai ka tura shi mana. Kana tura shi, gashi nan buy slippage 10% ya riga da ya canju. Ba wani abin da za ka ƙara dannawa a nan. In ka ga dama, in 0.5 ne kake so dai, gashi nan haka, change the value of the amount, menene menene. To gashi nan dai, wannan dai slippage ɗin gashi nan dai, buy slippage 10%. In ka ga dama za ka kai shi, misali ka ce 20% ma kai kake so, ba wanda zai hana ka, kuma shi ma ɗin zai yi. Gashi nan buy slippage 20% na back kenan, na buy kenan. Bari mu je kuma na sell. In mun je sell, sell setting, shi ma suka ce click any button under sell amount to set your own custom sell percentage. These values will be available as option in your sell menu. Suka ce mana Sell slippage: set the preset slippage option for your sell. Changing this slippage value will automatically apply to your next sell. To ka gani, idan duk wannan ba yana tsaya ma mana dogon bayani ba, saboda a na baya ma ban yi ba. To a yanzu abin da nake so ka gani shine shi ma wannan buy ɗin za ka iya kai shi sell ɗin nan, tunda sell ne, da buy da sell duk ɗaya ne. A yi saurin ɗaukan buy ɗinka, odan buy ɗinka, kuma ya yi saurin ɗaukan odan sell ɗinka in a degen ne kenan. Amma ka gani, da yake ni ina shiga token tsofaffi ne wanda suka gama duk wani abu, sun gama yi, ba volatility sosai a kansu. To kun gani, ni dai slippage ɗin da nake amfani da shi 1% ne, kuma menene, yana ɗauka. Saboda menene? Ba volatility a token ɗin da nake shiga. Amma in aka zo kai a matsayinka na mai degen ne, za ka iya kai ma ɗin sai ka sa shi a 10%, gashi nan ya ɗauka. Amma dai ni menene, a matsayina na menene, swing, sai in yi haka, sai in sa shi a 1%, gashi nan ya ɗauka. In ka sa shi, to kaga buy da sell ɗinka ka je ka yi setting ɗinsu kenan, ka je ka yi setting ɗinsu. To menene nake so in nuna mana a nan shine, a nan akwai auto buy kuma akwai auto sell. Auto buy shine wanda misali idan auto buy ne, za ka iya amfani shi ma ɗin ya zamanto ma yana ma automatic buy. Amma gaskiya bana son mutane na ku ringa yin auto buy, saboda wani lokacin idan ka sa auto buy, abin da ma bai kamata ya siya ma ba ma zai ma automatically. To back, abin da nake so in nuna mana a nan shine kawai za mu yi amfani da menene, auto sell. Menene amfanin auto sell ɗin nan? Bayan buy setting ɗin da sell setting, mai amfanin? Saboda menene? Ina so in ɗauko mana asalin mai amfanin ne nan auto sell. A cikin auto sell a nan ne za ka seta SL, ka seta TP, kai komai. Ga misali nan suka ce mana set up auto sell profile to apply various strategies based on order types. Kun ji magana. Auto sell will automatically set your specified limit sell orders for purchase when enabled. Sai suka dawo paragraph na ƙasa suka ce active, sai suka ce mana false. Suka ce mana to add a new profile, click plus new. Suka dawo ƙasa suka ce mana to force all profile, click force all. Suka dawo ƙasa suka ce mana to enable all profile, click resume all. Gashi nan dai duk ka gani. Not mu gargaɗi kenan. If multiple profile are enabled for the same function, e.g. swaps, the profile list first will always have priority. Kun gane? To abin da nake so in nuna mana a nan shine, duk wannan baran tsaya mana dogon bayani ba, tun da dai na mana karatun kun gani. Ai most of them ɗin mun gane me suke. Dan in muka ce bidiyon zai tsayi, ni kuma bana son bidiyon ya mana tsayi sosai, domin menene, mai saurin fahimta. Misali, sai mu danna nan new. Ga mu nan a new na. Misali, ga mu nan a new na. Sai muka ce menene yanzu nake so gaba ɗaya in nuna mana a nan shine, idan muka yi haka muka ce ga nan misali, send the new name to save this profile. Misali zan sa Usi Malansi. Ehen, gashi nan tag Usi Malansi. Wannan wallet name ne ka sa kenan. Domin abin da ya sa gurin yake da suna a nan, yake da amfanin sa suna, saboda za ka iya adding ɗin wallet kaman uku. To yana da kyau ka san a wace wallet ne za ka yi swapping. In duka wallet ɗin ne ka sa musu, za su ɗauka. Shi auto sell yana da wani abu. A yanzu idan ka yi adding ɗin Trojan bot wallet kaman guda uku, ka yi adding ɗinsu kaman guda uku, to idan ka zo ka saita auto sell, duka ukun nan aiki za su ringa yi. In dai sai dai matsalan ɗaya ne, sai dai in wallet ɗin baka sa su a active wallet ba. Kamar yanzu misali, sai ka saita su a lokaci ɗaya guda ukun auto sell, to sai ka zo sai ka cire wata active wallet, ka kawo wallet ta uku active, za ta yi amfani da menene, da auto sell ɗin Da ka yi amfani da ita a wallet 1 na active wallet. Ita wallet ita za ta yi ita kamar yanzu in ka seta wallet uku duka, ai a lokacin wallet ɗaya ne za ta yi aiki saboda ita take active. To idan da a ce za ka cire active wallet ka mayar da ita ba active wallet ba, ka ɗauko wata, to za ta yi amfani kuma da menene? Da auto sell. Shi auto sell in ka saita shi yana amfani da duka wallet ɗin uku ne, amma kuma ba zai dinga ɗaukan order buy or sell ko TP ba har sai ya zama wallet ɗin yana active wallet. Ka ji da kyau, sai ya zamanto wallet ɗin yana menene? Active wallet. Yanzu bari mu je kai gaba. Menene muke so mu yi a nan? Order misali a nan, wannan gashi nan kai wai na je na taɓa can. Misali bari ya nuno mana order ɗinmu na ƙasa, order ɗin ƙasa za ka sa. Wannan ba da na taɓa shi ba shi zan taɓa ba, na je na taɓa na ƙasa. To menene akwai har yanzu akwai abin da mutanenmu ba su iya ba a gurin seta auto sell. Menene ba ku iya ba shine wani za ka gan shi a farkon nan sai ya ringa sa TP. Ba TP ba ne ba, SL shine a farko, stop loss shine a farko. Misali gashi nan sai ka sa, suka ce mana enter the price change 0%, enter the price 10% amount of time after the buy or even migration or dev for dev sell at which to execute your auto sell, e.g. 10% will save if the price rising by 10% after you buy 30 minutes will trigger a sell 30 minutes after buying and migration will sell when the token migrates a launchpad like pun.fun or moonshot. To kun ji maganar da suka ce mana. To yanzu menene za mu yi a matsayinka na wannan? Sai ka sa minus, kun gani minus na sa, ku ji ni da kyau, minus, sai ka sa minus like kai ko minus 20% kawai za ka iya ɗaukan asara. To za mu je, kun gani SL minus 20%. Wani kuma mutanenmu wai kawai sai ka gansu wai mutum wai yayi haka, wai kawai sai ka ga ya sa wai TP1 wai 50%. Wa ya gaya ma ta yaya za ka ringa trading ba SL? First inda kuka ga na yi ba TP ba ne. In ka sa TP nan a nan ka samu matsala, ka samu matsala da auto sell ɗinka. Kana sa TP a nan ka samu matsala menene? Da auto sell ɗinka. Abin da za ka yi kawai a nan shine SL ne, yadda kuka ga na yi nan ɗin nan, za ka danna minus ɗin nan kawai sai ka sa 20% kawai ya ɗauka. Kana dannawa na gaya ma gashi nan SL 20 minus 20, sai ka sa amount, sai ka sa ya ce 100% kawai. Shikenan fa. Kawai idan an yi minus 20 da kai a siyar ma da duka ɗarin. Kaga ka gama da SL kenan. Sai ka zo ka ce add another one, sai ka ce misali TP1, sai ka sa 50%. Shi ba ya kasa wani plus ba ko me, ka gane, ba ya kasa wani plus ba. Gashi nan TP1 50%. Idan an yi TP percent sai ka ce misali ne zan ma, sai ka ce sai a siyar ma da misali 70%. Idan an yi 50% sai a siyar ma da menene? Da 70%. Gashi nan sai ka ƙara zuwa ya ka ce wannan idan kuma an yi 100% misali. Wannan ina gaya ma yanda odan ka za ta ɗauku ne fa. Ok, ashe ban danna ba, sorry. Idan an yi 100% a nan, gashi nan. Idan an yi 100% sai ka ƙara dannawa ya ka ce to wannan sauran 30% ɗin kawai shi ka mayar da shi 100 shi ma ɗin. Kana yin haka shi kenan ka shirya TP2 ɗinka. Na farko SL 20 minus 20 a siyar ma da duka kashi ɗarinka. Gashi nan a siyar da duka kashi 100. TP 50% ɗin an je a siyar ma da kashi 70. Wannan ina nuna muku according to my strategy ne fa. Yanda ni nake shirya Trojan ɗina kenan. Amma kun san kowa da nashi. Amma kai ma ɗin za ka iya zuwa ka sa ra'ayinka. Wannan ina ɗan baku a shawarce ne, abin da ya dace ku yi ne a shawarce. Wannan TP gashi nan TP2 100% sell amount 100%. Kana yin haka gashi nan a kunne dama already nan Yana nan slippage, sai ka ce misali slippage, sai in ce mai 2% kawai. To gashi nan expire nan 30 days. In ka ga dama za ka iya sa 5 days, misali za ka iya sa 5 days, duk ba ruwanka. Ok, 5 days, ashe zan sa day ɗin. Bari in ƙara mayar da shi 5 days ne ashe. A sai shi sai ka sa D ɗin saboda ba su san da cewa 5 years kake magana ba ko me. To gashi nan slippage 2%, expire 5 days. Shi kenan, kana yin haka ka shirya menene auto sell ɗinka ya fara aiki. Saboda menene? Nan on ne. In ma kashe shi aka yi, kaga ya haka off kenan. In kuma za ka kunna kawai, kana yin haka ya zama menene? Ya zama on. To za mu yi back. In mun yi back, me nake so in nuna mana complete a nan? Za ka danna nan menu ne, za ka danna nan Trojan kenan. To abin da nake so in nuna mana yadda ake limit buy da limit sell. Misali kai ne ka zo token kuma kana so ka siye shi amma da limit order. Nan gashi nan za ka danna buy. Idan ka danna buy, sun ce mana "Enter a token symbol or address to buy." Misali bari mu wannan token ɗin, bari mu ɗau CA ɗin shi. Misali bari dai za mu ɗauka dai, ba gashi ba, sai mu sa. Mun danna buy ne fa, kar ku manta ba. To mun danna buy, gashi nan a buy ɗin. Idan yanzu gashi nan wallet ɗina Usi Malansa sunanta, wallet ɗin da zan yi swapping ɗin misali kenan. Nan swap, in a yanzu za ka yi swapping, to nan shi za ka danna. In kana so yanzun nan ka yi swap, nan za ka danna kawai, ka danna amount kawai ka kana wannan amount ɗin. Gashi nan na $82 da nake siyan token. Wannan nawa ne, nawa ne yanda na tsirya abin na $82 ya siyan min kenan. To kun gani? To in dai swap ne, gashi nan kawai, ba shi da wani tsari kawai gashi nan. Sai dai kawai a nan kawai misali a ce ka ce na 0.12 kawai kai kake so. Misali kana son ka gani 27. To ko na nawa kake so ka sa, za ka yi lissafi ne na dala. In na dala 1 ne, in na dala 2 ne, a nan za ka zo ka sa. To kun ga swap kenan. Kawai kana danna nan haka kawai, don ba kuɗi a ciki zai ce "Try again, insufficient balance for buy amount." To kun gani kenan, sai ka yi back. To kun gani, da akwai kuɗi a ciki da yanzu nan zai siya min wannan token ɗin misali. To idan limit order ne kuma, buy limit order ne, gashi nan ya dawo buy limit order, shi na taɓa. Menene kake so ka yi a buy limit order? Misali trigger price 0 points. Abin da nake so in gaya ma shine a nan shine wannan misali gashi nan na $27. To sai aka ce token ɗin nan yanzu trigger price nan, irin price ɗin da kake so kake choosing a ranka shine misali yanzu abin da za ka yi lissafi, token ɗin nan yana 0.0364, kaga 36 kenan miliyon kenan. To abin da za ka yi, ka ce kai ina son token ɗin nan in siye shi a 0.21, nan 0.364, kin ka gane ai. To gashi nan, bari yayi. To yanzu token ɗin nan yana 0.03, kai kuma ka ce kana son ya siya a misali 0.2. Misali bari mu kai shi 0.021. Kawai haka da aka yi, haka da aka yi. Gashi nan, nan yana 0.03, kai kuma sai ya zo 0.021 kafin odan ka zai ɗauka. Idan ka zo kana so ka siya buy limit order, ka tabbata kai ga nan ake sa adadin na nawa zan siya. A nan trigger price kai za ka zaɓa a wani guri, shin ka ga wani entry ne a sama ne, ko ka ga wani entry a ƙasa ne, ko kuma kai ko a ina ka ga entry ka. Kamar yanzu a ce token ɗin ne yana 10 million market cap, sai ka ce kai token ɗin nan yana da kyau, amma kuma yanzu yana resistance, sai ya zo 5 million market cap ne. To sai ka je ka duba daga ce idan token ɗin a 5 million market cap, a lissafi a nan 0.0 nawa ne zai baka 5 million market cap. To sai ka zo ka yi editing, ka danna nan kawai, kana dannawa kawai sai ka sa wannan 0.0 kaza ɗin ya baka 5 million. To yana zuwa shi kuma limit order ka zai ɗauka. Yana zuwa limit order ka zai ɗauka. Bari mu yi back in nuna mana wannan kuma na sell limit order. A nan idan ka siya token a buy limit order ka siya, nan limit order a nan ne za ka zo ka, misali, kun ga sun ce mana menene? Suka ce mana "Enter the trigger, you have no active limit order." Suna ce mana akan, bari in ɗan yi back, ba mu da wani active limit order. Kun gane? Inda a ce wannan yanda na shirya limit order nan, da zan gan shi a nan gurin "You have no active limit order, create a limit order from the buy and sell." To amma inda a ce akwai kuɗi a ciki lokacin da na shirya limit order nan, da zai nuna min limit order ɗin gashi nan a nan already. To nan gashi nan sell limit order, sell limit order gashi nan, "You don't have any token yet, start trading in the buy." To shi kuma sell limit order yana aiki ne da sai ka fara yin buy. Duk wanda za ga ya ce kafin wai ya shiga trade zai yi dan a no, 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 sai ka siya token, ka siya shi. Misali a ce token ne ka siye shi a 1 million market cap, sai ka ce to bari ka je gurin sell, idan ya je 2 million ko 1.5 ka samu 50%. Duk da auto sell ɗin kan can yana aiki, shi ma ɗin in case ka bar auto sell ɗinka automatically, kuma wannan ma za ka zo shi ma ɗin ka yi amfani da shi. Gida biyu maganin gobara kenan, in ji Hausawa. Yawwa, to shi ne kai ma ɗin za ka yi. To kai ma ɗin sai ka ce idan ya zo 1.5, ka ga ya ma 50%. To za ka zo nan sell limit order, sell limit order shi ma ɗin ka shirya shi. Shi ma ɗin za ka zo menene? Sell limit order ka shirya shi. Shi sell limit order yana amfani ne amma sai ka yi buy. Sai ka yi menene? Sai ka yi buy shi yake amfani. Ina fatan dai an gane. To akwai abu ɗaya da nake so in ƙara gaya mana a nan, shine wannan gashi nan da suna configure message ɗin nan. Bari in gashi nan gurin wallet. Yawwa, akwai abu ɗaya da nake so in gaya mana nan. Most of them mutanenmu suna samun matsala. Menene matsalan da suke samu? Za a ga mutum yana trading amma kuma ana ganin nawa ya sa, nawa ya cire. To kai ka daina. Menene za ka yi? Yawanci kafin ka sa, in ka sa shi a nan PNL value, watan ka sa ya sa ma da kuɗin da ka shiga kasuwa, mutane za su ringa ganin da kuɗin da ka shiga da kuɗin da ka fita. Amma kana danna nan gashi nan ka kashe, ba ruwanka da ba wanda ya sai ga nawa ka shiga da shi da nawa ka fita. No show negative card. Wannan idan kana so ma ya ringa nuna ma kamar in ka shiga trade da profit, sai ka ɗan yi saving ɗin shi ka tura wa al'umman ka sharing. Sai ka ɗan yi saving ɗin shi ka tura wa al'umman ka sharing. To nan shi za ka bar shi a kunne. Amma in ba ka so ka ringa sharing, gashi nan bare ringa nuna ma wani kati PNL kati ba. Amma in ka danna shi haka zai ringa nuna ma PNL card. Community card in ka ga dama ka bar shi, ka ga dama menene shi ma ɗin ka bar shi a kunne. Kawai dama wannan PNL value ne ba a so. Shi ma in ka ga dama za ka iya kashewa, in ka ga dama shi ma za ka bar shi. Amma menene a kunne nake barin shi saboda menene? Wannan ne dama ba a so a ringa ganin nawa ka sa nawa ka cire. Allah ya taimake mu ya ba mu. To yanzu abin da nake so in nuna mana a nan kuma shine wallet. Idan mun tafi wallet, create Solana wallet, import Solana wallet. Ana adding ɗin wata wallet, kamar kai ne kana da Phantom wallet ko Solflare wallet, kana so ka yi adding ɗin shi a Trojan bot ko a Jupiter wallet ɗinka na Jupiter, kana so ka kawo shi Trojan bot, za ka yi. Za ka ringa gani a Trojan bot kuma za ka ringa ganin score ɗinka a cikin wallet. Ma'ana shi wallet za ka ringa duk dai za ka iya importing ɗinsu ya zamanto ko a ina ma kana ganin shi. Kamar yanda za ka iya ɗauka wannan Ka yi adding ɗin Phantom wallet ɗinka zuwa Solflare. Haka shi ma wannan za ka iya adding ɗin Phantom wallet, import wallet ɗinka zuwa Trojan bot. Ya za a yi kai import? Misali nan gashi nan na ce import Solana wallet, display token, bridge, menene menene. To idan ka ga dama suka ce asset format are in the style of menene menene, duka za ka iya yi. Process with import misali ne wannan. Provide the private key you like to import. To idan ka ga dama za ka je ka ɗauko misali kaman bari in yi wani abu. Ga wallet ɗinmu da muka buɗe a ranan, misali gashi nan, tun da dama wallet ɗin tutorial ne. Misali za mu bari mu yi wani abu. Ina wannan yake? A1 ina private key ɗin? Bari mu kwafo shi. Allah ba ni private key ɗin. Gashi nan misali. Gashi nan misali. Sai mu yi adding ɗin shi, sai mu yi pasting. To gashi nan wallet to be import, gashi nan har ka riga da kayan importing wallet ɗinka. Tap to copy, menene menene, accounts, menene menene. To ka gani, ka gani yanzu wannan na riga da na yi importing ɗinta already. Na riga da na yi menene, na yi importing ɗinta, amma na goge ta. To haka kai idan ka ga dama kai ma ɗin za ka yi. Me yasa na goge? Saboda ba ta da amfani a gare ni, shi yasa yanzu na goge. Amma wasu za su tambaye ni, to gashi gashi menene menene, gashi nan. To duk ga bayanai na, kaga ta riga da ta yi importing buy token menene menene. Saboda menene? Ta riga da ta zama importing. Na riga da na yi balance zero sol Usima lens liquidity menene insufficient. To haka ake importing wallet. Wannan shine yanda ake amfani da Trojan bots. A taƙaice na mana kakkawo mana abubuwa masu amfani ne domin su ne za su fi mana a yanzu. Mu a yanzu ba ma buƙatan wani ƙarin wasu abubuwa menene. Iya abubuwa masu amfani shine. Nan gaba idan mun zo za mu yi magana akan wannan DCA, yanda za ka yi DCA da yanda DCA a Trojan insha Allahu. A karatunmu na gaba za mu ƙara yin karatu akan Bondbot, kuma za mu faɗa duka important ɗinsu. Shin da Bondbot da Trojan wanne ne ya fi? Duka za mu yi bayani a kansu. Abin da nake so da ku shine ku bi mu a wannan channel ɗinmu mai amfani. Za mu gani duka dai, za mu duba mu gani. Abin da nake so da ku shine idan ka shigo ka kalla bidiyon nan, ka ga da cewa bidiyon nan ya ma, ka danna like. Bayan like ka danna ka ɗan yi comment domin na gane da cewa akwai mabiyana. Ka yi comment kuma don Allah kar ka manta ka yi subscribing. Bayan ka yi subscribe, ka danna alaman ƙararrawa, ka yi like, ka danna comment, saboda a karatunmu na gaba ne, ba na son karatun gaba ya wuce mu. Yanda idan na ɗora bidiyo kawai za ka ga ƙararrawa, YouTube sun kawo ma notification akan gashi na yi bidiyo akan kaza, wanda kai ma ɗin zai taimaka ma, domin ni jin daɗin ku shine jin daɗina. Na fi so in yi abu in tabbatar da cewa shin abin da nake yi kana so in ci gaba ko ba ka so. Idan in dai kuna son in ci gaba da kalan bidiyoyin nan da nake, ina so idan kun kalla ku nuna reaction ɗinku, ko like ko comment ko kuma dai wani abu makamancin haka.